Matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta ɗauki kashi 45 a matsalolin da ke haddasa mutuwar ƙananan yara a faɗin duniya. A gefe guda kuma, Najeriya ce ta biyu a faɗin duniya a yawan matsalar ta ƙarancin abinci mai gina jiki, inda kashi 32 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ke fama da wannan matsala, yayin da aka kiyasta sama da yara miliyan 2, mafi yawancinsu daga ɓangaren arewacin ƙasar, ke cikin wannan matsala. Shugaban ƙungiyar fararen hula masu yaƙi da matsalar ta ƙarancin abinci mai gina jiki a Najeriya, Malam Adamu Sodangi, na daga cikin mahalarta taron na Paris, ya kuma min tsokaci kan matsayin Najeriya a wajen taron.
Shi nutrition abu ne wanda is multisectoral, wato abu Yawa.
Fannoni da yawa.
Ɗaya daga cikin abin da Najeriya take so ta cimma shine a ce kowane ministry da yake da wani gudunmawan da zai yi wajen cimma wannan buri na nutrition, to ya zama yana da department na nutrition a ministry ɗin. Gaba ɗaya babban picture shine ana so a yi achieving by 2030.
Jihohin arewacin ƙasar ne suke fama da wannan matsala, inda a ƙarshe kan shafi ci gaban yara a fannin ilimi, ƙwazonsu idan sun girma, da kuma koma baya a fannin tattalin arziki. Na ziyarci wasu iyalan da ke da yaran da ke fama da wannan matsala. Jummai Bala ita ce mahaifiyar Hamisu, yaron da yanzu haka ya kai shekaru kimanin 4, amma baya iya tafiya ko magana sakamakon wannan matsala. Inda na tambaye ta yadda aka yi yaron ya samu kansa cikin wannan matsala.
Baya iya cin abinci mai kyau, sannan ga yanayin da yake, bayi da kuzari a jikinsa, har ta kai ma ya kai shekara 4 babu ƙarfi a jikinsa sosai, baya rarrafe, baya tafiya, har yanzu dai yana zaune ne dai a haka.
To, wani mataki kuka ɗauka tun da kuka lura da hakan a jikin shi yaron?
To, matakin da muka ɗauka dai mun garzaya da shi asibiti mafi kusa.
Faransa, wace a wannan karo ta karɓi bakuncin taron, ta yi alƙawarin bayar da zunzurutun kuɗi har euro miliyan 750 ta hannun hukumar raya ƙasashe ta Faransa, baya ga tura tallafi a fannin abinci da ilimi ga ƙasashen duniya da ke kan gaba wajen fama da wannan matsala ta ƙarancin abinci mai gina jiki. Malam Nasiru Adamu, wani uba da ɗansa mai shekaru kimanin 3 ya kamu da ciwon zuciya sanadin matsalar ta ƙarancin abinci mai gina jiki, ya bayyana fatan sakamakon taron zai amfanar wajen kawar da wannan matsala.
To, gaskiya ba mu bibiyi taron ba, wanda kuma kila da mun bibiya da mun ƙara samun wani haske a kai. To amma dai kamar yadda muke ji daga wajen likitoci, kullum suna ba mu haske akan haka, wanda musamman dai yanzu da ta faru da mu kan wannan yaro.
Alhaji Muhammad Inuwa Bello, tsohon jami'in hukumar UNICEF, ya shawarci gwamnatin ta Najeriya ta yi abin da ya dace.
Shi al'amari na abinci mai gina jiki wani babban al'amari ne wanda ƙasarmu Najeriya ta yi riƙon sakainar kashi da shi. Idan baka nemi abinci mai lafiya ka gina jikinka ba, to rashin lafiya za ta shigo.
Tawagar ta Najeriya ta ƙudiri aniyar ganin ta wayar da kan al'ummar ƙasar, musamman iyaye. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.